Rahotanni sun tabbatar da cewa ofishin jakadancin na Faransa da ke jamhuriyar Nijar an garkame shi da kwaɗo. Wannan kuma ya biyo matsin lamba tun bayan juyin mulki da sojoji suka yi a watan Yulin da ya gabata. Matakin rufe ofishin na jakadancin na zuwa ne bayan ɗimbin ma'aikatan diflomasiyyar Faransa sun fice daga ƙasar sakamakon abin da suke fuskanta na barazana, abin da ya sa ofishin ya dakatar da aikace-aikace kamar yadda majiyoyi suka tabbatar. Majiyoyin sun kuma ce wani hari da aka kaddamar akan ofishin a ranar 30 ga watan Yuli da kuma yadda sojojin ƙasar suka toshe hanyoyin da ke kewaye da harabar ginin ofishin na cikin abin da ya tilasta wa Faransa garkame ofishin nata. Wannan al'amari ya hana ofishin jakadancin ci gaba da gudanar da ayyuka kamar yadda ya saba, abin da ya sa gwamnatin Faransa ta yanke shawarar rufe ofishin jakadancin. Tuni dai aka sallami ma'aikata 'yan asalin jamhuriyar Nijar daga bakin aiki a ofishin jakadancin, inda kuma aka tabbatar da cewar an biya su diya. Dangantaka tsakanin jamhuriyar ta Nijar ta yi tsami bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli, inda suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Kungiyar ECOWAS da ke raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta yi ta fafutukar ganin cewar sojojin sun miƙa mulki ga farar hula. Haƙar ECOWAS ɗin da har kawo yanzu ta gaza cimma ruwa. To shin ko me al'ummar ta jamhuriyar Nijar ke cewa dangane da rufe ofishin jakadancin Faransa?
Yau muna iya cewa sallah ce mu gare mu 'yan Nijar, sallah ce babbar sallah, babbar sallah wadda tarihi ya ƙara nunawa kan cewa yau Nijar gaba ɗaya, 'yan ƙasar Nijar gaba ɗaya, abinda ake musu yau shekaru da shekaru sun holka da kwana, waɗanda ba su sani ba yau har sun san abin da ake ciki. Kenan yau sai mu ce mun gode ma Allah matsayin mu na 'yan Nijar. Saboda kowa ya sani wannan hanya ce wadda aka ɗauko ta ceton ƙasa. Ta ceton ƙasa 'yan Nijar duk sun gane, akasari 'yan Nijar duk sun gane, babu ra'ayi, babu ɗaukar kai akan cewa wannan tahiya ba tahiya ba ce ingantatta, ko duk ɗan Nijar mai tunani mai ba da tunanin shi akan ƙasa ta ya san da sanin yau ƙasar Nijar ta yi ta daga cikin ƙarnin da Faransa ta sa ta shekaru da shekaru. To yau sai mu ce mun gode ma Allah, mu matsayin mu na 'yan Nijar godiya muke yi, muna son Ubangiji Allah ya kama ma Nijar, ya taimaki Nijar, ya taimaki 'yan ƙasar Nijar, kuma waɗanga magabata da sun kasa wannan niyya mai kyau, Ubangiji Allah ya kama masu. 'Yan ƙasa duk su tashi da addu'o'insu da addu'o'in da aka yi ma Faransa, kuma mu mun ga Faransa ta dabirbice ba ta san abin da take cikin shi ba. Kenan yau sai mu ce mu neman incin da aka faɗi yanzu na mun kasan intattacci, in duk ƙasar da za ta taho yanzu da Nijar sai mu ta san matsayin Nijar, Nijar ta san matsayinta. Kenan mu fannin diplomasiya da aka yanke da Faransa sai mu ce Ubangiji Allah ya rakka taki gona ai gaba. Mu mun gode ma Allah yau da za mu ɗauka wata yarjejeniya, yau Nijar tana da ‘yanci gaban ƙasashen duniya duk ta yi abin da ta ga dama. In ma da su za a yi Faransa yau, to za mu kasancewa mu tsaya mu tsinciya maɗaurinki guda mu 'ya'yan Nijar, mu yi yarjejeniya mai kyau da su, ba don wani abu ba, don tahiyar ci gaban ƙasarmu. Kenan mun gode ma Allah. Yau mutum yana neman ya baka yanci, amma kai abin da ka aje gabanka shi shike hange, shine yanci wannan. To mun gode ma Allah. Kuma riko wanga na General Abdulrahman Tchiani, Ubangiji Allah muna fata Ubangiji Allah ya ƙara bashi nasarori akan san gaban ci gaban ƙasar da yake son ya kama 'yan ƙasar Nijar da 'yan Nijar gaba ɗaya. Kuma tashin da 'yan Nijar sun kai sun ka bashi goyon baya, muna son kullum ya kasance akwai goyon bayan 'yan Nijar akan tahiyar ci gaban ƙasarsu. Zan ya giya maɗaurin mu guda don mu yi bara bara akan ƙasarmu, mu tsaya mu ceci ƙasarmu. Don komi ɗan ƙasa yau ke buga gaba da shi shine shi bugun gaba da ƙasa ta ba ƙasar wani ba. To mu ne muku fatan alheri.
A iya siffanta wannan al'amari da ta faru ta ƙare ko kuma alƙalamin baki ya bushe dangane da dangantakar jakadanci tsakanin Faransa da jamhuriyar Nijar. Illa dai a yanzu an zuba ido a ga matakan da ECOWAS da Amurka da sauran ƙasashen duniya za su ɗauka dangane da juyin mulkin.